Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu tattauna game da halin da ake ciki a yaƙin Rasha da Ukraine, kamar da muka alƙawarta muku a cikin group, inda muka sanar da ku cewa ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da cewa a ƙasa da awa ɗaya kacal ta halaka sojojin Ukraine kimanin mutum ko ma sama da mutum 330 gami da ƙwace makamai na sojoji na Ukraine. Wannan shine abin da muka yi muku tsokaci a cikin group, wanda wannan ya faru kwanaki biyu kacal da suka gabata. Haka zalika Ukraine a cikin wannan shirin a yanzu za mu ji yadda ta kai farmaki akan gadoji na Rasha a yammacin Rasha akan tekun Sim, inda ta lalata gadoji guda. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar Syria mai suna Syrian Arab News Agency ya wallafa cewa sojojin Rasha sun kawar da sojojin Ukraine fiye da mutum 330 a yankin Kursk. Ma'aikatar tsaron Rasha ita ce ta sanar da wannan nasara ta Rasha a ranar Litinin, kamar yadda wannan kamfanin dillancin labarai ya bayyana, inda ya bayani kamar haka. Sojojin Ukraine sun yi asarar fiye da sojoji 330. Wannan ita ce asara ta farko da sojojin Ukraine suka tafka, kamar yadda suka faɗa a cikin wannan rahoto. Wannan ya faru ne ƙasa da awa ɗaya. Ba shakka kashe sojoji mutum 330 ko ma sama da haka ba ƙaramar asara ba ce aka tafka, wanda idan muka haɗa da wasu rahotannin wanda za mu ji adadin sojojin da aka kashe ya kai kimanin mutum 3,800. Wannan shine adadin sojojin da Rasha ta yi kirari ta kashe wa Ukraine tun daga ranar da Ukraine ɗin ta kutse, duka cikin sati biyu kacal, ko mu ce cikin kwanaki 17 kacal bayan yin kutsen Ukraine ɗin a cikin Rasha. Haka zalika ma'aikatar tsaron ta Rasha ta sanar da cewa Ukraine ta asarar motoci masu sulke guda 27, ma'ana Rasha ta kama su. Haka zalika tankokin yaƙi guda 4, sai kuma motocin yaƙi guda 19, sai kuma motoci guda 8 da wasu bindigu. Duka waɗannan Rasha ta sanar da kama su bayan halaka sojojin Ukraine, ma'ana ta kwashe waɗannan makamai na Ukraine. Wannan ina ji ta takaita ne akan abin da ta samu wanda za a iya cin moriyarsa, wanda sojojin Ukraine suka gudu, waɗanda suka gudu suka gudu, waɗanda aka kashe aka kashe, ta kwasa a matsayin ganima, banda abubuwan da ta lalata. Domin mun ga wasu bidiyoyi waɗanda watakila da yiwuwar mu samu su a group, yadda Rasha ɗin ta riƙa bin sansanoni na sojojin Ukraine a gurin suke sansani a wasu dazuka na yammacin Rasha, tana tarwatsa su ta hanyar musu ruwan wuta daga sama. Mun ga yadda Rasha ta ainihin wannan rahoto ne ma da ya shahara, shi kansa ya cancanci a ce an yi shiri na musamman kansa. Rasha ta lalata wato ɗaya daga cikin mafi girman motocin yaƙi na Ukraine, wacce ake ganin da ita Ukraine ɗin ta yi amfani, wacce take kunshe da dukkan wasu na'urori na leƙen asiri da wasu shirye-shirye na harba rokoki da su ake ganin ta yi amfani ko ta ba da mai ake cewa gudunmawa mai tsoka wajen kai farmaki a ranar da suka fara kai farmaki a cikin Kursk. To Rasha ta tarwatsa wannan motar yaƙi, wanda kai tsaye ta nuna jirgi yadda ya kai mata farmaki ya auna ta tana kai komo a wani daji, sannan aka tarwatsa wannan mota daga sama. Da haka akwai 'yan bidiyo an mun ga da yiwuwa muna da lokaci insha Allah ta'ala za mu saka muku su a cikin group. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ya kamata mu tsaya mu nazarci waɗannan gagarumar nasarori waɗanda Rasha ta sanar ta samu, ma'aikatar tsaron Rasha ta ainihin bayyana cewa ta samu. Abin duba anan shine yasa wannan rahoton bai shahara ba, tare da cewa kafafen yaɗa labarai na Rasha sun yaɗa labaran kamar yadda su suka ishara da cewa ma'aikatar tsaron Rasha ma da kanta ita ce ta ainihin wato ko saki wannan labari. Na ci karo da wannan rahoto a shafin Sana ko wato Syrian Arab News Agency. Gabanin akwai tasha da muka shahara da kawo ku rahotanninsu ta ainihin wato mai suna Al Arabi Akhbar, wacce ta shahara sosai wajen nakalto labarai na gaskiya. Tasha ce da ta Laraba da take ƙasar Ingila, kasa tana birnin London. Tasha ce da duk abin da za ta kawo ma tana bin diddigi ta yi ainihin tace ta kawo abin da ke gaskiya ne. To sun kawo wannan labari cewa ainihin wato kafafen yaɗa labaran Rasha sun tabbatar da kashe sojojin Ukraine mutum, ko ma'aikatar tsaron Rasha ta tabbatar da kashe sojojin Ukraine mutum 330 a ƙasa da awa ɗaya. To amma duk da haka rahoton bai yaɗu ba. Wannan ya isa ya baka amsa game da abin da ke faruwa a Gaza. Idan Rasha tare da girmanta a matsayin mafi girman ƙasa a duniya ko ƙasa ta biyu a duniya, da irin ci gabanta ta fuskar technology da tattalin arziki, da yadda duniya take dama da ita a matsayin ta ƙasa ta biyu da ake dama da ita a duniya bayan America, amma wani abu da ya shafi yaƙin ta zai iya ɓoyuwa ga duniya. To daga nan za ka gane cewa abubuwan da suke faruwa a Gaza ba su suka fi ɓoyuwa. Duk irin rahotannin da kuke ji an kashe mata da yara, an Isra'ila ta kai hari kaza, Duk wannan hari ne na tamore akan fararen hula. Amma harin yaƙin gaba da gaba tsakaninsu da takarun Falasɗinawa harin ba mai daɗi ba ne. Karan batta ƙarfe ce mara daɗi, waɗanda su waɗancan sojojin waɗancan kamar mata ne a gaban waɗannan. Su kansu sun san haka. Ƙarfin ba ɗaya ba ne ba, salon yaƙi ma ba ɗaya ba ne, saboda bambancin kyawun niyya da azama ta kowane ɓangare. To amma duniya tana nuna muku abin da hankalinku zai tashi ne kawai. Amma waɗancan rahotanni da za a riƙa fito muku da su, to da kun ga abin mamaki. Da kun ga abin mamaki sosai. Ana magana a halin da ake ciki yanzu, sojojin Isra'ila da aka raunata tsakanin waɗanda suka gurgunce, suka kuturce, da waɗanda suka makance, da waɗanda suka haukace, da waɗanda suka samu wato mutuwar ɓarin jiki, magana ake cewa adadin su ya fi mutum 100,000. To idan wannan adadin waɗanda aka raunata ne, waɗanda aka kashe, daidai da wani fashin baki da na ga Faizu Doyar yayi, ana taƙaita abin akan 3,000 da wani abu, amma kuma abin da ya haska in aka bibi abubuwan da mukawama suke sanarwa, sun kashe mutum lokaci guda, sun kashe sojoji 11, wani gun su ce 20, wani gun 30, wani lokacin su ce sun tarwatsa tankoki kaza. In ka haɗa abin a cikin kwanaki ɗin nan da aka ɗauka iya waɗannan watannin ana wannan yaƙi da an kusan tafiya shekara yanzu, to ba shakka adadin a ce Faizu Doyari in aka ce ya tafi mutum soja 20,000, kada kai mamaki. Amma ana ɓoyewa ne, ana ɓoyewa ne, ba a yadda a faɗa. To irin wannan shine ke faruwa yanzu a yaƙin Rasha da Ukraine. Mafi yawan abin da kuke ji na nasarorin Ukraine shi ake nakaltowa, amma abin da ya shafi wa'ancan ba a fiye kawowa ba.
Duka amsar guda ɗaya ce, saboda kafafen yada labarai na Turawan Yamma ne, su suka fi kowa midiya a duniya, don haka sai abin da suke so za a yada. Duk abin da ba sa so, ko dai su haramta idan a hukumance ne, ko kuma idan kafar yada labarai ce mai zaman kanta, suna iya bin hanyoyin da suke ganin sun dace domin kawar da ita ko daƙile ta.
To saboda haka wannan yaƙi yana wato ci gaba da haifarwa da al'ummar yamma ɗa ba mai ido ba, amma dai suna ci gaba da yi. To wace riba suke samu a cikin yaƙin da suke ci gaba da kutse a cikin Rasha, musamman a birnin Kursk, wanda har suke ganin ma kamar suna ƙara faɗaɗa hare-haren su? Ribar da suke so su cimma ba ƙwace Rasha ba, sun san ba za su iya cin Rasha da yaƙi ba, amma kamar yadda suke faɗi, suna yin haka ne don su yi matsin lamba ga Rasha da ta amince a tattauna domin a kawo ƙarshen wannan yaƙi, a samar da yarjejeniyar zaman lafiya. Sai dai Putin ya fito ya watsi da maganganun su, inda ya ce maganar su ta cewa suna wannan ne domin matsin lamba a gare mu don a kawo a tattauna, ya ce sun lalata wannan damar. Yanzu babu wata damar tattauna tsakanin su mu da su, kasancewa suna kashe fararen hula, a cikewar shugaba Putin. To saboda haka a nan Ukraine ta ɓata rawarta da tsalle ta hanyar kutsa a Rasha da nufin koya Rasha darasi tare da ɗanɗana mata mugunyar a kuɗa da abin da ta aikata. Ko Rasha ɗin ta ji a jikinta ta waiwayi tattauna sulhu, Rasha ɗin kuma ta face kalima da batun sulhu, a cewar ta ba wani sulhu zai tsakaninta da Ukraine, saboda Ukraine ta fara aikin ta'addanci na kai hari akan fararen hula. Haka zalika Rasha ɗin ta ci gaba da faɗaɗa ikon ta fa a cikin Ukraine a halin da ake ciki yanzu, domin ta ci gaba da kai farmaki akan wasu birane waɗanda ban haddace sunayensu ba, tare da ƙoƙarin ƙwace iko da wasu sassa masu yawa a cikin Ukraine. Har yanzu Ukraine bata ci nasarar kwato yankunan da Rasha ta mamaye ba ne, mafi yawa bata ci nasara ba. Sai ta tsallan baɗake ta faɗa inda ta san ta yi iyaka da Rasha, ta faɗa yankin Kursk. Wato yanda in Rasha ta mamaye yankin ta, ita ma bari ta yanki wani ɓangare da take ganin ta fi kusa da ɓangaren, domin ta daƙile wa Rasha manufofinta, ta taƙaita mata ainihin wato ko tafiyarta a cikin Ukraine. Shi yasa za mu ga cewa hakan da ta yayi nasara ta wata fuskar, domin Rasha ta janye sojojinta a wasu sassa na cikin Ukraine inda suke tsare da wannan guri, ta dawo da su yankin Kursk domin yaƙar Ukraine. Halin da ake ciki yanzu, Putin ya yi shiru. Rasha tana kai hari, amma har yanzu ana ganin cewa Putin bai ɗauki mataki na gaske ba a matsayin mataki. Misali, akwai hari da aka yi a kwana-kwanan nan, hari da aka yi akan Seym River Bridge. Wannan harin gada ta ainihin wato kan tekun Sim, gadoji ne guda uku, wanda Rasha tana ji da wannan teku, kuma Ukraine sojojinta suka lalata gada ta farko, sannan ta biyu jiya ne nake ji ko shekaran jiya suka shelanta cewa sun ƙarasa lalata ɗayar, sun kai farmaki. Ma'aikatar tsaro ta Rasha da kafin yaɗa labaran Rasha duka sun tabbatar da cewa Ukraine ta kai wannan farmaki da jirage marasa matuƙa ko dai wasu abubuwa na manta akan waɗannan gadoji, kuma sun lalata su. Sai dai gogon naka Putin bai ɗauki wannan da wani muhimmanci ba, bai kuma tashi wani hankalinsa ba, yana ci gaba da yin abubuwan da yake yi yau da kullum. Tsohon Prime Minister na shugaban ƙasar Rasha, ina ji sunansa Dmitry Medvedev, wanda tsoho ne da ya riƙe shugaban ma'aikatar tsaro ta Rasha da jimawa, ya kuma riƙe shugabanci na ƙasar. Ya gargaɗi Rasha ko ya zabar da Rasha akan cewa ta tashi ta ɗauki mataki, shirin yayi yawa. Yana cewa dole ne Rasha ta tashi ta ɗauki mataki, ta martani mai zafi ga Ukraine, ta dakatar ita daga wannan haukan da take na kutse a cikin Ukraine. Wannan shine umarnin da ya ba da, wanda kafar yaɗa labarai ta Rasha RT ta saki a yau ɗin nan. To saboda haka a halin da ake ciki yanzu, ba san wani irin mataki Rasha za ta ɗauka ba akan sojojin kutse na Ukraine waɗanda suke cikin ainihin dazuka na yammacin Rasha, waɗanda suke ƙara faɗaɗa ikonsu a yankin Kursk. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine halin da ake ciki. Sai dai ta fuskar taimakekeniya da juna, ma'ana fuskar alaƙar wasu ƙasashe da wasu ƙasashe a yaƙi, ƙawanceceniya. Za mu ga cewa Rasha ta zargi cewa ƙasashen NATO suke ba wa Ukraine makamai, yanzu kuma sun fito a fili ma sun saka sojojinsu kamar da ta sha kama wasu daga sojojin Amurka da wasu na wasu ƙasashen na ƙasashen NATO a cikin sojojin Ukraine da ka'irin nasu. Rasha tana da hujja. Wasu rahotannin ma na cewa akwai makabarta ta musamman a Ukraine wacce an kashe sojan Amerika wanda ya saje yake yaƙi a cikin Ukraine, yake taimakon Ukraine, an kashe shi a wannan makabarta ake binne ta. Wasu rahotannin na cewa na makabarta ta cika da gawawwakin sojojin Amerika da aka kashe a wannan waje, wanda Rasha ta kashe. Da haka Rasha tana ganin ƙasashen NATO kai tsaye su suke shigowa, da haka ba da wai Ukraine take faɗa ba, tana faɗa ne da Amerika, tana da Ingila, tana yi da Faransa, tana yi da Germany, tana yi kowace ƙasa da zaka iya faɗi daga cikin ƙasashen NATO, tana ganin da su take yaƙi, sojojin su ne, makaman su ne. Mun ga da Ingila ta ba da izini ga Ukraine ta amfani da miyagun makamanta wajen kai farmaki akan Rasha. Daga ɓangaren Rasha, ƙasar Chechnya, ƙasar Belarus duka sun ci alwashin taimakawa Putin, inda ma tuni Chechnya ɗin ta tura sojojin ta kan iyakar Kursk. Haka zalika ita ma Belarus, dukansu sun ce ba za su sa ido a ci gaba da yaƙar Rasha ba. Ba shakka yaƙin yana nema ya zama yaƙi tsakanin Turawan yamma da na gabas, wanda ake jin tsoron kwaɓewarsa daga nan zuwa kowane lokaci ya juya daga yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine ko yaƙi tsakanin NATO da Rasha da ƙasashen da ya koma yaƙin duniya na uku. Akwai sansomin haka, domin idan muka haɗa yaƙin ainihin gabashi da yammaci, tsakanin gabashin Turai da yammaci, da yaƙin gabas ta tsakiya tsakaninsu da Isra'ila, idan waɗannan ɓangaren suka kaure, misali gabas ta tsakiya ta ɓarke, aka samu Larabawan da suke ganin za su mara wa Falasɗina baya sun shiga cikin yaƙin, su ma can komai dai barke, can ɓangaren gabas ta tsakiya yaƙi ya barke, Isra'ila masu taimaka mata na taimaka mata daga ƙasashen Turai da wasu munafukai da ke makwabtaka da su, Larabawan gabas ta tsakiya sun shiga wa Falasɗinawa. To nan shi ma me kake tunani idan yaƙi ya barke tsakanin NATO da Rasha, yaƙi mai ƙarfi, yaƙi a fili? Ƙasar China, Koriya ta Arewa da sauran ƙasashe waɗanda suke tare da Rasha, har da ƙasar India, duk da kyawun alaƙa ta da Isra'ila ko da Amerika, amma ta fi kyawun alaƙa ta kut da kut da ƙasar Rasha. Hatta kafafen yaɗa labarai na India sun fi hidimta Rasha sama da ƙasar Amerika. Kaga kenan ita ma akwai zargin tana iya shiga. Me ya rage? Shikenan yaƙin duniya na uku ya barke. Ba abin da ya kamata sama da addu'a, Allah ya kawo aminci, Allah ya kawo zaman lafiya. Ba alkhairi ba ne ba, domin mun ga irin yadda yaƙi ya jefa duniya. Wannan tsadar da ake ciki, kusan bayan cire tallafin man fetur a Najeriya da duk abin da zaka iya faɗi na rufe boda da sauransu, to kana iya cewa kaso 70 yaƙuƙuwan duniya su suka jefa duniya a cikin wannan bala'in. Najeriya tana da nata matsalolin cikin gida kaso 30. Da haka in abin ya wuce haka fa, matsala tana iya fin haka. Ba abin da ya kamace mu irin addu'a, Allah ya kawo mana aminci. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.